One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na yau.
Godiya ta tabbata ga Allah, shehun TikTok ya ɗan ƙara mukami na ya aure.
Ga masu bibiyar shafin TikTok sun san waye Shehun TikTok, wanda za mu kasance tare da shi inda ya bayyana mana taƙaitaccen tarihinsa.
Ina zaune a garin Kabala a Kaduna, kuma godiya ta tabbata ga Allah, shehu ya ɗan ƙara mukami na ya aure. Kinnan so akwai wanda muke ɗan jawa kunne su samu su ma su yi dan abubuwa su canza musu a rayuwa. Kuma dai Allah ya kawo mu wannan matakin da muke karatu, kuma na yi karatun boko har zuwa jami'a Ahmadu Bello University. Na yi matakin digiri ne na za saboda banga ta ci gaba ba, don banga amfanin shi ba. Shi kuma karatun addini islamiyya dai kawai an ɗan dai taɓa daidai gwargwado, irin a tura ku kuɗi zuwa ku laɓe ɗin nan, to shi aka yi. To wannan shine a taƙaice ake cewa shehun TikTok.
Shehu na TikTok ya ce ya ƙara samun muƙamin na aure, har ma ya bayyana mana abin da ya ja hankalinsa bisa irin content ɗinsa.
To a taƙaice dai, kin san dama shi aka ce mutum yana da karama, to kakan ɗan kwantar da hankalinka, ka ɗan tafakkuri, ka zira wa yara ido. In suka gama shirmansu sai ka karaɗe duniya ga baki ɗaya. To abin da ya sa kenan muka zo da wannan. Yanda aka yi gaskiya na fara wannan content ɗin, akwai wani ina wani shehu, wani ɗan ɗariƙa haka, sunan shi Rigirigi na Kusfa Zaria. Kawai wata ran ina scrolling a wannan TikTok, kawai sai na ga mutumin ya zauna ga muridai ya tara a gaban shi.
Na zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.